Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Kamar da yadda kuka sani, sanadiyar shirin Labarina an sha tabbata kwakiya tsakanin Nazir M. Ahmad da kuma Nafisat Abdullahi, inda suke magana ta cacar baki a tsakaninsu, kowa yana gaya wa kowa magana saboda dai shirin Labarina. Tun lokacin da Nafisat Abdullahi ta bar cikin shirin Labarina, ma'ana ta yi resigning akan shirin akan cewa ta bar cikin wannan shiri sakamakon abubuwa sun mata yawa. Daga sannan suka kulla gaba tsakaninta da Nazir M. Ahmad, inda yake yana ganin cewa ba ta yi musu daidai ba, domin sai da suka ɗauko ta suka sa ta a cikin shiri ta ƙara yin suna, al'umma suka karɓi wannan shiri, sannan take shirin cewa ta bar wannan shiri. A kwanakin baya an tafka cakwakiya da muhawara akan wannan shiri na Labarina, domin al'umma suna son wannan shiri kuma suna so a dawo, amma ba a dawo ba har kawo yanzu sakamakon ko ɗaukan shirin ba a fara yi ba. A ɗan wannan lokaci kuma Munirat Abdulsalam ita ma ta shiga cikin wannan rigima idan ba ku manta ba, inda ta yi magana akan abin da ke faruwa tsakanin Nazir M. Ahmad da kuma Nafisat Abdullahi, inda take ba da shawara akan cewa kamata ya samu lokaci su samu guri su zauna domin su sulhunta akan abin da yake damun kowa a cikinsu. Da alamun dai ba su ɗauki wannan shawara tata ba, domin hakan bai faru ba har kawo yanzu, kowa na jin haushin kowa a cikinsu. Zan so kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka kuma da like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon shirin Zo Mu Zauna, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koyaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na gadan gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a kowace kuma a kowace ranar Talata, tashar Rariya TV tana kawo al'umma shirin Zo Mu Zauna. Shirin Zo Mu Zauna shiri ne wanda al'umma ke son shi kuma suke jin daɗin sauraron shi, ko kuma suke jin daɗin kallon wannan shiri a kowace kuma a kowane sati. A jiya na san al'umma sun yi tsammanin cewa tashar Rariya TV za ta kawo wa al'umma shirin Zo Mu Zauna, amma hakan bai samu ba. Sakamakon an tafi hutu a cikin shirin Zo Mu Zauna. Ku jira tashar Rariya TV nan ba da daɗewa ba, nan gaba za a dawo da ci gaba da kawo shirin Zo Mu Zauna. Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan muna roƙonku da kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe masu kallon shirin Zo Mu Zauna. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Inda Ni Ce Buhari, kamar da kuka sani, akwai wata waƙa da al'umma suke yayinta kuma suke son jinta, sakamakon amma har yanzu ba a samu wannan waƙa ba complete ɗinta ba, sakamakon yadda ƙasar ta rikice a ɓangaren siyasa. Ana so a saki wannan waƙa ne bayan shugaba Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki, domin kada wannan waƙa ta haifar da matsala. Waƙar Fati Nijar mai suna Inda Ni Ce Buhari. Na san da cewa ga duk wanda yake sauraron waƙoƙin siyasa ko kuma yake bin shafukan siyasa ko kuma shafin YouTube ya san wannan waƙa, waƙa ce da al'umma ke yayinta kuma suke son saka ta a ringtone ɗinsu, sakamakon har yanzu babu wannan waƙa, inda Fati Nijar take magana akan cewa inda ni ce Buhari, take dan ba take ba da shawarwarori akan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata ya yi. Amma hakan bai samu ba, ta ki sakin wannan waƙa complete sakamakon tana jin tsoron abin da zai je ya dawo a wannan ƙasa tamu, domin ba a da tabbas akan duk abin da zai faru, duk abu kaɗan za ka yi akan shugaban ƙasa ka iya samun matsala. Har yanzu ba a saki wannan waƙa ba sakamakon yanayi da ake ciki, amma mun san da cewa daga Buhari ya sauka daga mulki, Fati Nijar za ta yi gaggawa sakin wannan waƙa domin masoyanta su ji ta kuma su ji daɗinta. Zan so kuma na comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan muna roƙonku kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Tarkashi, tunan asiri baya ƙarewa a masana'antar mu ta Kannywood. Kamar yadda kuke gani, abin da yasa ake wa matan Kannywood kyautar mota.
Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar masana'antar Kannywood, abu ne da yake damun al'umma akan cewa me yasa idan za a ba da kyautar mota a cikin masana'antar Kannywood ba a ba wa manyan mata waɗanda suka manyanta kyautar mota, sai dai a ba wa 'yan matan cikinsu? Shin me yasa hakan yake faruwa? Na san da cewa a cikin masana'antar Kannywood abubuwa ne kala-kala da suke faruwa wanda al'umma ke mamaki a cikinsu, domin ko da mace fim za ta shiga, idan ba ta da kyau ba a ɗaukan ta a cikin wannan masana'antar, ko kuma a saka sai dai kuma a ko kuma za a iya saka ta a cikin gurin da zai bai fi a hasko ta sau ɗaya ko kuma sau biyu ba. Al'umma sun daɗe suna mamakin irin wannan abubuwa, me yasa aka fi sa mata masu kyau a cikin harkar fim? Domin an ce harkar faɗakarwa ce, amma ba kowa ake ɗauka a sa shi a cikin wannan harka ba. Sannan mutane suna mamakin cewa me yasa idan za a ba da kyautar mota ba a ba wa mata manya wanda suka manyanta kyautar kuɗi ko kuma abubuwa da dama. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, an yi cece kuce da tashi tatar baki akan Mama Tambaya akan cewa wani gurin ma ta je ɗaukan fim ana ba ta ₦2,000 ne, amma al'umma da dama a cikin masana'antar Kannywood sun yi tsalle sun dire sun ce ƙarya ne, ba haka suke bata ba. Sannan idan za a taimaka wa mata a cikin masana'antar Kannywood, ba a taimaka wa irin wannan manyan mutanen, sai dai 'yan matan cikinsu, domin wasu na zargin cewa ana lalata da su a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Hakan ne yasa ba a iya ba su kyautar komai. Hakan ne yasa ake ba su kyaututtukan abubuwa. Idan ba ku manta ba, Dauda Kahutu Rarara shine wanda ya fi kowa ba da kyautar mota a cikin masana'antar Kannywood. Domin ba a daɗewa sai ku ji an ce Rarara ya ba da mota. Kyautar mota da Dauda Kahutu Rarara ya bayar ita ce wadda ya ba wa Dadi Hikima, wato Abale, wanda al'umma suke yayinsa a koda yaushe a daidai wannan lokaci. Zan so ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka ku mana like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe. Masu bibiyar masana'antar Kannywood, kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha tamu a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jiya ranar Lahadi tashar Bakori TV tana kawo al'umma shirin Izzar So. Shirin Izzar So shirin da al'umma ke son shi, suke jin daɗin kallon shi a kowane lokaci. Amma bayan an ɗora wannan shiri na Izzar So akan YouTube ɗin tashar Bakori TV, sai aka cire shi sakamakon wata gagarumar matsala da aka samu na rashin sound, ma'ana rashin magana a cikin wannan shiri. Hakan yasa aka cire shi da nufin za a yi gyara kuma za a dawo da shi a ɗora shi akan tashar nan domin masoya shirin su kalle shi. Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da yadda kuke jin daɗin kallon shirin Izzar So, sannan kuma da uzuri dangane da matsalar da aka samu a jiya. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe masu kallon shirin Izzar So. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koyaushe kuma a kowane lokaci. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka kuma mana like na wannan bidiyo. Masu kallon shirin So Mu Zauna. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar tashar Radiya TV a YouTube ko kuma yake kallon fina-finai na series wanda ake yi duk sati, ya san wannan shiri na Zo Mu Zauna. Shirin Zo Mu Zauna shiri ne da al'umma ke alfahari da shi, domin a koda yaushe wannan shiri yana ƙayatar da su wajen saka su nishaɗi. Idan baka kallon wannan shiri ko kuma idan baka kallon wannan shiri, yanzu yanzu ki garzaya Radiya TV sai ki searching sai ki danna subscribe akan wannan tasha. Za ku ga wannan shirin da aka ɗora, an ɗora daga na 1 har zuwa na 20, ku kalle shi. Amma a halin yanzu an tafi hutu. Da yardar Allah nan ba da daɗewa ba za a dawo hutu daga cikin shirin Zo Mu Zauna. Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da yadda kuke jin daɗin kallon shirin Zo Mu Zauna. Haka zalika muna roƙonku da kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar alfahari da ku a koyaushe kuma a kowane lokaci. Masu kallon shirin Zo Mu Zauna, mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Yaushe ne shirin Izzar So zai ƙare? Tambaya da al'umma ke yi a kowane lokaci kuma a koyaushe, yaushe shirin Izzar So zai ƙare kuma tashar Bakori TV ta fara yin sabon shiri? Na san da cewa duk wanda yake kallon shirin Izzar So, shiri ne wanda al'umma ke yayansa kuma yake faɗakar da su ta ɓangaren addini da sauran ma ɓangaroruwa na mu'amalar zamantakewar rayuwa. Amma kawo yanzu al'umma sun fara ƙosawa da kallon wannan shiri sakamakon shirin ya ƙi ƙarewa, an fara tun daga na ɗaya har izuwa na 93. Na san da 97. A yanzu haka shirin Izzar So ana kashi na 97. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon wannan shiri, wani lokacin shirin ya burge shi, wani lokacin kuma shirin ya ɓata mai rai sakamakon yadda ake ƙara faɗaɗa shirin, an ƙi abin da za a yi a ƙarar da wannan shiri a fara sabo. Na san da cewa wanda yake yin wannan shiri kowa ya san shi, Lawan Ahmad, wanda ake ɗora wannan shiri a cikin tashar Bakori TV a kan YouTube. Zan so kuma na comment da ra'ayoyinku dangane da yadda ake ƙara buɗe shirin Izzar So. Haka zalika muna roƙonku da kuma na comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masu kallon shirin Izzar So.